Kan komai Allah shi zai biya ka ɗan uwana. Idan an baka so ka damƙewa, a ƙauna kar ka so maban kwana. Azabar so akan kini na ci, a soyayyar ki ne tsawon kwana.
Kuma shi wannan yaron da kake kallo, na fuskanci ba ɗan arziki ba ne, ba kuma ɗan mutunci ba ne, kuma ba arziki ne a gabansa ba.
Na rantse da Allah ya shi yasa na ce ka bani dama. Da ka bani dama da tuni na sa yaran layin mu, na rantse da Allah sun batar da shi.
Da Allah ka dakata. Wani irin yaran layin ku? Ai shi abu idan ya faru, ba wai lokaci guda kake cewa za ka yi taking action akan abin da ya faru.
Yanzu ya haji da kuɗaɗenka a ajiyu, sai ka tsaya wani tunani akan wannan yaron ya haji.
Ina zuwa, ina zuwa ɗan yau. Yanzu idan ka ce za ka dakata zuciya, sai a je a yi abin da ba shi kenan ba. Duk da yau duk abin da muka yi wa wannan yaron mun ci banza, babu abin da
Shi ne magana ya haji.
Ka gane ai?
Abin da nake ta so ka fahimta kenan.
To ba ta haka za a bi shi ba. Ka gane ai?
Ina jin
Ba ta haka za a bi shi. Wannan ka ƙyale ni. Shawara ta rage tawa.
To ya haji, shawara ya ka tsaya.
Kai ɗan yawo.
Ya haji.
Duk fa abin da na ce kawai aikinka ka san menene? Ka ce to.
To.
Ka ce to.
To.
Ka ce to.
To.
Sabida haka ka ƙyale ni, ni duk yanda za a yi da wannan yaron na san me zai faru. Kuma yau ma da kake kallo yanzu haka, yau babu abin da zan yi yau.
To shikenan.
Na haƙura da komai.
To ya haji, yanzu wannan ɗin.
Ba ni nan, ban gane
Ya wai ya je kaga.
Ba ni mana. Kai.
Ma'ajiya mai kyau zan.
Ban gane ma'ajiya mai kyau ba. Ɗan yawo, ka ce to.
To, alƙarin lafiya ya haji.
Kana can kana bacci kana shashanci, na zo na tara arziki na, kuma yanzu kana cewa wai in baka ka tafi da su.
Alƙarin lafiya ya haji.
Ka ce to.
To.
Allah ya rufa asiri.
Amin ya haji.
Duk yadda za a yi yaron nan, Allah yana ga bayansa ɗan yawo.
Abin da ya kamata a yi.
Ka ce to.
To, ko kai baka ga bayansa ba, ni na ga bayansa, na rantsi ya haji.
Ka ce to.
Tsawon kwana, tsawon kwana, tsawon kwana, tsawon kwana.
An wuni lafiya?
Lafiya, daga ina?
Eh, na zo neman Abbas ne mai yin abinci.
Abbas! Abbas!
Na umma?
Zo, ta yi baƙuwa.
Nana ke ce?
Ni ce.
Bismillah.
To ga ta nan baƙuwa ce.
To shi ke nan umma. Dama na shirya ma zan tafi gurin aiki. To bari na fita da kyau.
To Allah ya kiyaye.
Amin amin umma.
Allah ya
Amin amin.
Sai an jima umma.
To sai an jima.
Azabar so akan kini na ci, a soyayyar ki ne tsawon kwana. Tsawon kwana, tsawon kwana, tsawon kwana.
Lafiya kuwa? Lafiya kalau wallahi. Kana lafiya. A za ka yi mamakin kira, amma kuma ba mamaki. Abokinka Abbas. Yaron nan na fuskanci yana da taurin kai kuma yana da matsala kamar a rayuwarsa. Saboda har kullum akwai abubuwa da ake nuna masa na rayuwa. Yau dole talaka ya tsaya a matsayinsa na talaka, mai kuɗi ya tsaya a matsayinsa na mai kuɗi.
Gaskiya ne.
Akwai abubuwa da dama Kuma bakin rijiya ba wajen wasan ba. Domin da ya ganganci sai dai ji shi tsinda ya afka ciki. Ina zuwa. Abin da nake so da kai, ina son lalle lalle ka same shi, don na ga kai kamar za ka fi shi. Ka ba shi shawara duk wani abu da yake buƙata da wani abu da yake so za mu yi masa. Mu dai abin da muke so da shi ya haƙura ya bar mana gona. Mun ga gona, muna son gona, kuma mun ce za mu si wannan gona, ba shi da kuɗin da zai siya, ya je ya hango wata ko ta kai eka nawa ne, ko za mu siya masa. Amma na ga uwa ma yana da matsalar taɓin hankali, kuma ni ne fitar da shi waje ne, a je a duba da wajen masa a ga menene mai matsalar.
Bello, barka ji. Idan kana shimfiɗi a ko'ina ka kwanta, to ka sani idan tururuwa ta fi ƙarfin ka.
Ya haji, bayan talakawan na ina suke jiyo irin wannan zafafan karatu?
Yan gargajiya ne.
Ba kuma zan ci gaba da faɗa maka ba, sai dai in faɗa maka magana ta ta ƙarshe. Magana ta da kai ta ƙarshe shine idan kana yi wa Abbas yana ƙyale ka, to ni ba za ka mun da ƙyale ka ba. Don haka ka sabga kada ka sake yin magana a kan abin da ya shafi.
Tsawon kwana, tsawon
Ɗan yawo.
Kamar ya haji.
Na ce ka ce to.
Na ce to ya haji.
Na ce ka ce to.
Na ce to.
Ashe shi ma mahaukaci ne.
Na ƙarshe ma tare da za mu kai su gidan mahaukata.
To ka san me nake so da kai?
Idan kai gaskiya kan
Haka da ya haji. Haka da.
Dan yawo.
Na ce.
Karɓo min watu. Ai kada talaka ya ɓata ma rai. Bare 'yan iska irin su Adebo su zo har su tunanin za su ɓata ma rai. Gargawan banza, gargawan wofi.
Azabar so akan kini na ci a soyayyar ki ne tsawon kwana.
Zauna mana.
A'a baba, na yi. Na yi ni baba.
Kana lafiya?
Lafiya ƙalau baba.
Ya gida?
Lafiya ƙalau baba.
Wato abin da ya sa nake ka zo.
Eh baba.
A magana ne game da wannan yariyar. Shi ya sa nace ka zo.
Haka ne baba.
To amma ko ka zo ba da kai zan yi maganan ba.
Haka ne baba.
Manyan ka za ka turo min su mu zo mu zauna da su.
Haka ne.
Mu zo mu tattauna abin da muka yi za su iya gaya maka.
Haka ne baba.
Abin da za a yi kenan. Shi yasa na ce kai ka zo sai ka turo min manyan ka.
Haka ne baba.
Saboda dai yariyar da dai ta isa a kau da ita, kuma ga duk dai wasu abubuwa dai. Mun yi bincike gaba ɗaya dai an ce kai. Na bincika ta ce kai. To magana ya ƙare.
Godiya nake baba.
Eh, wai wannan ɗan mashin ɗin da kake tuƙawa yanzu ashe an ɗan ƙara masa kuɗi.
Wallahi baba, an ɗan ƙara masa kuɗi.
Wallahi shi haka na ji. Yanzu ashe wurin miliyan 2 fa saura kaɗan kaɗan ne babu a miliyan 2.
Wallahi tallahi baba. Gaskiya.
To ba komai, ba komai. Eh, za ba komai. In an saya dai, duk juyin da aka yi dai ana samun abu.
Haka ne baba.
Ana samun alheri.
Gaskiya alhamdulillah baba.
To tun da dai ana samu, ai shi kenan.
Haka ne baba.
Eh, baka taɓa yin makaranta ba ne kai da?
Gaskiya baba, na yi makaranta, na gama digiri na har NYSC na kammala. Kasancewan ba a samu aiki ba, na ce gaskiya ya kamata ina samu wani abin da zan na ɗan tattaɓawa kafin wani aikin ya zo.
To, a to abin da za ka yi in ka koma gida, a zo min da takardun.
To shikenan baba.
A zo min da takardun.
Insha Allah, insha Allah baba.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ba komai. Eh, to na gode.
Na gode.
To mallam, a gaida gida. A gaida gida.
Ai, na gode baba. To sai an jima.
Na gode.
Idan kai gaskiya kan
Kaga yaro har digiri yayi. Amma yana yawo akan wannan. A to ai abin da za a yi.
Idan an baka so ka damƙewa a ƙauna.
Amma sabon kamfanin nan da kake
Wa?
Sabon kamfani.
Sabon kamfanin kai ne manaja? Dan yawu.
Ya haji.
Dan yawu.
Ya haji.
To ka ce to.
Na ce.
Na ce ka ce to.
Na ce.
Ba ka da hankali. Na ce ba ka da hankali. Kai. Ka ce ni ɗan ya'u ba ni da hankali.
Ni ɗan ya uba ne da.
Ni ɗan Ya'u ba ni da hankali.
Ni ɗan Ya'u ba ni da hankali.
Idan ba mahaukaci ne kai ba ɗan Ya'u. Kawai shi kenan, kawai ratatata, kawai sai in ɗauko ka ɗan Ya'u, kawai sai in baka manaja a sabon kamfani. To bari ka ji in gaya maka. Ina nan ina shirya maka abu mai kyau. Kuma abin da zan ma ya ma fi in baka wannan manajan kamfani.
Ni na san kana so.
A'a ba ɗan Ya'u. Akwai abokina da muke waya da shi. Ka san irin kannukan nan 'yan waje na turan nan.
Na san su Na ga masu kai kamar damusa.
Allah ya ma albarka. Duk guda ɗaya miliyan 6 ake sai da su.
Miliyan 6.
Miliyan 6. Yanzu haka na siyi guda biyu. Za a kawo su.
Eh Haji.
Kuma kowannen su ka san kowanne abincin nawa yake ci a rana ɗaya? Kowanne abincin 200,000 yake ci a
200,000 ya Haji, 200 fa.
Aha. Saboda haka gatan da zan ma da ƙaunar da zan nuna ma da soyayyar da nake ma ɗan Bello, kai ne manajan wannan kannukan, kai za ka ke kula da su.
Amma fi sabili.
Ɗan Bello!
Eh.
Ka ce to.
Na ce to.
Na ce ka ce to.
Na ce to.
Kai ne manajan kannuka da za su zo ɗan Bello na waje.
To.
Eh?
To, na ce to.
Bello.
Sweetheart.
Dama neman ka nake. Ina son da yau ka fita a rayuwata. Daga yau babu ni babu kai. Dama ko can da nace ina son ka yarinta ce. Yanzu na gane fari ba shine so ba. Yanzu na mallaki hankalin kaina, saboda haka na gane ni ba ƙaunar ka nake ba. Ka fita a rayuwata, babu ni babu kai. Idan ka ƙara shiga rayuwata zan ma abin da baka taɓa tunani ba. Ana so dole ne? Dole sai na so ka? Ka hana ni jin daɗin rayuwata. Ka ƙyale ni. Ba ni ba kai, na gaya ma.
Nana. Kai.
Ba shi, ka ƙyale shi. Ƙaramin ɗan kolo kawai, tun da aka san ka da shi da riga ɗaya aka san ka, kai kullum sai dai a ci a rage a baka.
Ɗan Ya'u.
Ya Haji.
Na ce ka ce to.
Na ce to.
Ka ce to.
Na ce to.
Babu ruwanka. Ai duk abin da ka gani ya faru tsakanina da sweetheart na, babu abin da ya shafi.
Amma ya Haji, ina ji ina ganin in bari ta ci ma mutunci.
Kai ta yi wa?
Kai ta yawa.
Ta ce ɗan Ya'u da ta zo? Wa ta ce?
Bello.
Wa ta ce? To saboda haka tsakanina da ita, ni da ita. Kar ka ƙara shiga tsakanina da ita. Kuma ni na fi tunanin Nana anya ba jiko aka yi mata ba.
Komai ma zai iya faruwa.
Alƙur'an jiko aka yi wa Nana.
Ita ma ko asibitin za mu.
Idan an baka so ka damƙewa, a ƙauna kar ka so maban kwana. Azabar so akan kini.
To dama abin da ya sa na ce a kira mun kai, ina son magana da kai, wani abu ne ya faru baƙo. Shi ne na ce to kai tunda abokin Abbas ne za ka iya sani. Yarinya ce ta zo nan gidan neman Abbas. Wai zai kai ta unguwa. Kuma ni babban abin da ya ɗaure min kai yadda ta ce min Umma. Shi ne na yi ta mamaki na ce to ya aka yi ta san suna.
Gaskiya Nana ce to Umma. Ai tun da kika ce ta kira ki da Umma, ina da tabbacin Nana ce.
To me alaƙar su tsakaninsa da ita?
Eh to Nana gaskiya budurwar Abbas ce Umma. Budurwarsa ce. Akwai soyayya mai ƙarfi a tsakaninsu.
Ikon Allah, ikon Allah, an zo wajen. Dama ina jira in kira ka ma tambaya, sai kuma gashi abu ya zo a gaba. Dama kwanaki na so in kira ka in ji tunda Abbas abokinka ne. Kuma za ka iya sanin komai fiye da ni. Saboda ni bai taɓa gaya min cewa ko iya da budurwa ko ya tsaida da magana aure ko wani abu. Dama ina so in tambaye ka in ce wai shin ba shi da wacce yake so, ba shi da budurwa ne shi? To kuma sai gashi ka yi wannan magana. Masha Allah, saboda dama ni burina in ga kun yi aure, kun haifi 'yan 'ya'yaye, na samu jikoki, shine farin ciki na.
Insha Allah.
Gaskiya na ji daɗi. To, 'yar gidan waye?
Eh Umma, 'yar gidan Alhaji Abdullahi ne na nan kan tudu.
To, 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 ikon Allah. To, Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya tabbatar da alheri.
Ai daman zan je kasuwa sai na ga kiranki.
Na ce to ya kamata in zo da sauri domin na ji me ke tafi.
Kai ba komai, magana kenan dai.
Allah sarki.
To Allah ya bada sa'a, sai ka dawo.
Amin ya Allah. Allah ya ƙara lafiya.
Maza ka tafi.
Ya.
Na gode. Allah bada sa'a. Allah ya kiyaye. Na gode.
Bismillah, ya hace yana magana, ka fito. Ka fito, ya hace yana magana.
Abbas, dama zan je ɗauko mota ne a kawai. Kuma muna neman mai adini da sauri, sai Allah ya sa kuma ma sai na ga kai ne ma mai mashin.
Ai.
Kuma dama ko dama na ɗauko motar, dole ina da buƙata. Dama zan nemi.
Inda kake mun nemo ka dama, sai Allah ya haɗa mu.
Abbas, har yanzu dai ina nan akan buƙata. Lokaci bai kure ma ba, Abbas. Ya kamata ka zauna, ka ƙara nazari, ka ƙara tunani, Abbas. Abbas, idan da ka bi duk ta irin hanyoyin da nake nuna ma da abubuwa da ake ɗora ka a kai na arziki, na alkhairi, Abbas. Da tuni Abbas, duk irin waɗannan ayyukan Abbas, kai ma za ka wuce gurin, kuma kana zaune kai ma sai dai ake kama balance. So amma na fuskanci kamar da akwai wani abu da yake damu, kuma ina ma uzuri. Kamar yadda na gaya maka, dama bata ƙure ma ba, kuma kana da sauran lokaci. Ya kamata ka tsaya ka fitar da kanka daga cikin wannan yanayi da kake ciki, kai ma ka taimaki kanka, ka taimaki wani, har wani ya rayu.
A gaskiya Alhaji, kana ban mamaki. A ya tunani na wannan maganar mun riga da mun karkare, mun wuce gurin. Amma kuma sai gani nake kana kwan gaba kana kwan baya. Bai kamata a ce mu zamanto ƙananan mutane ba. Magana ɗaya mutum mai tashi. Soyayyar Nana, ka je ka neme ta. Idan ka samu nasara, falillahi alhamdu. Sai dai mana taya ka da farin ciki.
Abbas, duk irin waɗannan maganganun da kake yi, ƙuruciya ce take damu, kuma ba su kamace ka ba. Ka dai sake nazari, Abbas.
To a gaskiya Alhaji, kana ban mamaki. Ganin cewa a koda yaushe in ka tashi magana kana cewa ka taimake ni, ka taimake ni. Ba ka manta da cewa Allah ne ke taimako. Zamana a yanzu wani yana nema ya zama faɗin da nake yi. Kai da kanka ba kai ka taimaki kanka ba. Saboda a yanzu in ka je ka ci abinci, zuwa za ka yi ka zubar da shi kamar yadda kowa yake zubar da shi. Haka yana nunin cewa kai baka isa ka taimaki wani ba, Allah ke taimako.
Kai, ya haji, wannan fa yana zaƙewa da yawa wannan talakan fa.
Kai, ɗan yawo.
Na'am ya haji.
Na ce ka ce to.
Na ce to.
Ka ce to.
Na ce to.
To masha Allah. Abbas, ƙuruciya tana damunka da yarinta, kuma babu wani abu da za ka yi wanda ni za ka ɓata mai. Abu ɗaya ne yanzu. Ɗan yawo.
Ya haji.
Ka je ku ƙara zama da Abbas.
Ba damuwa.
Ka ƙara gaya masa maganganu masu mahimmanci, ka ƙara nuna masa abin da muke hango mai, mafitarsa muke dubawa. Sannan ka ba shi saƙon.
Dakata Alhaji.
Yawwa.
Kana ji? An gama. Kana za ka cuci kanka. Wallahi za ka cuci kanka.
Kai ka je kai ta maula.
Kana da problem.
Ni maula ba aiki na ba ne.
Za ka cuci Talaka.
Kai ka je kai ta maula. A haka za ka ƙare. A haka za ka ƙare.
Taurin kai.
A wannan shi ne Sadiq ɗin da take faɗa min.
Wannan mahaifinki.
A wannan? Ƙanin babana ne kuma a gidansa na taso, shi ya
Idan na fahimce ki daidai, idan ƙanin babanki ne, to ya kuke da Abbas kenan?
A yayin Abbas yayana ne mana, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi. Amma me ya faru?
A Ba fa abin da ya faru. Kawai da kin san yana da kirki, akwai lokacin da ya ɗauke ni a daidaita sahu irin ya ajiye ni ma bai faɗi komai ba. Shi ne kawai.
To shikenan, yanzu dai na ji. Yaushe za
Sai jibi ko gata zan yi. Yau kike so in ci?
To na yarda dai yau.
Abbas, ka fito ka gaya min gaskiyan magana. Wannan abu yaya yake? Ka ga dai duk duniya ba ka da wacce ta fi ni. In baka gaya min abin da kake ciki ba, wa za ka gaya wa?
Ba ka da umma. Umma, a iya sanin da kika min da kuma sanin da dai. Kin san da cewa ko kaza ba zan iya kashewa ba da gangan, bare tana mutum. Umma, ba zan taɓa iya aikata haka ba, ba zan yi ba.
Assalamu alaikum. Sannu Umma. Abbas, ashe abin da ya faru kenan.
Haka ya faru.
Umma, zargin da ake wa Abbas ya riga da ya tabbata. Domin na ga 'yan sanda sai neman sa sun.
Eh? Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya salam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma har tambaya ta suka yi akan yana ina. Na ce da su ni na kai kwana 5 ma ban haɗu da shi ba.
Abin da ya sa na ce haka, saboda in ƙara jin maganar nan gaskiya. Saboda kar ka manta fa yaron nan ya taɓa mun abu alheri, ban san shi.
Gaskiya ne.
A kan sana'arsa na san shi.
Gaskiya ne.
Ya damun da kuɗi na a cikin jaka. Bai yi sha'awan komai ba. Eh, to don me ba zan tsaya masa ba?
Gaskiya ne baba, Abbas abokina ne sosai. Hasali ma tun muna ƙuruciya muke tare da shi.
Kajuwa?
Kuma ina da tabbacin cewa Abbas ba zai iya ɗaukan makami ya kashe koda kaza ba, ballantana ɗan adam. Ina da tabbacin haka baba.
To Allah fashe shi. Allah fashe shi. Saboda haka na ce in an ganka a ce ka zo.
Gaskiya ne.
Yawwa, aka ce za a sami ka ci wurin ita wannan mai ɗan wake. Ya ce to a ga maka sai ka zo nan. Ƙara su guri na.
To, na gode sosai.
Eh, na gode.
Allah ya ƙara lafiya.
Na gode.
Allah ya ƙara lafiya.
Wato ka san lamarin yau.
Wallahi lafiya, alhamdulillah. Ya kuma jimamin wannan lamarin? Ina gida sai ga ɗan Ya'u ya zo ya same ni. Sai na ji abu mara daɗi. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce to ai ban ga ta zama ba. Yana da kyau in zo in same ka in yi jaje. Sannan kuma mu ga me ya kamata kuma a yi akan abu.
Wato Alhaji Bello, mun waye gari cikin wani yanayi mara daɗi. Kam sai da kai an ce ana zargin wannan yaron, kusan ma dai duk abin da ake ciki na san ka sani. Ka samu labarin duk halin da ake ciki. Saboda haka Alhaji Bello, mu dai yanzu dama ina tunanin cewar zan je in same ka sakamakon ƙaunar da na kana yi wa wannan yaron. Saboda yanzu daga ni sai mahaifiyarsa, kuma ba mu da wani ƙarfi sai na Allah. Ba abin da muka dogara da shi sai Allah. Kuma idan ka ga halin da mahaifiyarsa take ciki a halin yanzu, malam, ta zama abin tausayi. Saboda irin sallama da jami'an tsaro suke mata a kowane lokaci, kan cewa ina wannan yaro yake. Kuma Alhaji Bello, mu kanmu har yanzu ba mu san wannan yaro yake. Da mun san inda yake, mu ma so muke ya zo gaban shari'a. Domin dai bincike shi yake tabbatar da mutum ya yi laifi ne ko kuma in ma laifin ya aikata shi, mun san kowane ɗan adam da irin jarabawarsa. Amma a sanin da na yi wa Abbas, na san babu yadda za a yi da gangan ya aikata laifin ake zargin sa da shi. Ka gani, sai dai kuma akwai lamari na rayuwar ɗan adam, baka san yaya zuciyarsa take ba. Sai dai ka kyautata masa da kyawun zato, amma kuma mun tabbatar Abbas ba wai dan ɗan ɗan uwana ba ne. Abbas mutumin kirki ne. Saboda haka da Allah dama muna so a irin mutanen da muke mu'amala da su.
Muke so da Allah a taimaka wajen shiga maganar yadda za a yi cikin hukuncin Allah a fahimci yaya al'amarin.
Wannan in Allah ya so ya yarda duk ba zai zama matsala ba. Wannan ba zai zama matsala ba. Kuma insha Allah yanzu in na bar nan zan biya, zan je akwai assistant commissioner da muke waya da shi, zan je in same shi, za mu yi magana da shi. So in muka yi magana da shi zan gaya masa ɗan jirkinta mata da yawan abu. Ka san su mata masu rauni ne. Za mu yi magana da shi sai a ɗan jirkinta. Kuma in Allah ya so ya yarda akwai DPO na shi wannan area naku, shi ma zan sa dai za a yi magana in Allah ya so ya yarda. Sannan kuma za a sa malamai a yi ta addu'a. In Allah ya so ya yarda duk ma abun ba zai kai da haka ba. In Allah ya so ya yarda. Yauwa, na gode, na gode, yauwa, na gode, na gode. Ai ka koma, ai ka shiga kawai.